Masu sauraro, Assalamu alaikum. Samira Sa'ad Zakirai ke farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A yau shirin zai faro ne da leƙawa unguwar Garangamawa, inda muka samu labarin rasuwar ɗaya daga cikin marasa lafiyar nan da suka sha lamurje ɗan haɗi, wanda muka baku labarinsa a jiya. Wannan bawan Allah dai, mai suna Usainu Ma'azu, ya rasu ne a yammacin jiya Alhamis. Har ma 'yan uwansa suka bayyana wa shirin Inda Ranka yadda lamarin ya faru.
Sunana Abdulshakur. Shi wani dan uwana da Allah ya masa rasuwa kanina ne. Ga yanda muka samu labari daga gare shi, su waɗanda suka sha leman tare da shi. Tunda ana zargin lemo ne, ya je wajen wani gida nan makotan mu, ya je ya kai musu ziyara haka, to sai suka dan yi masa tayin lemo sai ya sha. To da su ma sun sha leman dai da kai. A ba sai ba shi gaisa ya je suka yi dai a gidan dai. To saboda haka su sai aka ji labarin irin lalurar da ke faruwa. To su sai aka zo aka tafi da su asibiti. To shi ba a ma gane ba, sai daga baya yake cewa shi ma ya sha wannan lemon.
To Allah ya ji kan musulmi ya kuma kiyaye gaba. To yanzu kuwa sai batun dokar nan da ta baiwa 'yan uwa mata damar samun gurbi a majalisar ƙasar nan, domin dai su ma su ɗanɗana irin abin da mazan ke ji a majalisa. Kuma dama dai su ne suka fi kaɗa ƙuri'a kamar yadda kowa ya sani. Wannan ƙudurin doka dai zai tilasta wa kowace jiha ta ware kujeru guda ɗaya ga mata a matsayin 'yar majalisar dattijai. Wannan fa shine abu namu maganin a kwaɓe mu. 'Yar majalisa Taiwo Oluga ita ce shugabar kwamitin kula da al'amuran mata a majalisar wakilai. Ta ce ƙudurin na daga ƙoƙarin ƙarawa mata wakilci a cikin gwamnati. Hajiya Aishatu mai jama'a guda ce cikin matan da suka daɗe suna gwagwarmayar baiwa mata madafin iko. Ta bayyana wa shirin Inda Ranka yadda ta ji da wannan labari.
Ba ƙaramin farin ciki muka yi ba da muka ji dokar da muka nema a yi ta tun tuni har ta samu karatu zuwa karatu na biyu a majalisar dokoki ta ƙasa. Abin da muke fata shine Ubangiji Allah ya sa a tsallakar da ita ta samu shigewa gaba ɗaya amma amince da ita. Because in kun lura wannan abin ai ya daɗe ba a yi ba, kamata yi kuma a yi ɗin, tunda yake dai duk abun yana nema ya gagari kundila. A bamu mu kuma dama sai a gani a sa mata a cikin tsarin, a gani ya zamto doka ce inda ake da local government 44 kamar jiha ta Kano, a ce babu mace ko guda ɗaya a majalisar ta jiha ba mace. Kin gani duk wani al'amari na mata babu mai kula da shi.
Su ma wasu mata a nan Kano sun ce ai dama mata an san su da tausayi, domin kuwa su ne suke shiga lungu da saƙo don ganin halin da 'yan uwansu mata ke ciki. A saboda haka wannan doka ta yi kuma suna maraba da ita.
Gaskiya ta yi, saboda idan muka duba yanayin yadda abubuwa suke tafiya, a komai ana barin mata a baya. Shi yanzu idan muka ɗauki Kaduna, El Rufa'i, ga shi yanzu mataimakin shi mace ce. To ana barin ma abubuwa komai maza sun shiga sun kankane sun yi uwa sun yi makarbiya, amma inda mace a ciki tana da matsayi ita ma a majalisa sun kawo motion, ita ma za ta kawo motion, dole za a samu ci gaba.
Gaskiya a ce an ba wa mace ta fito majalisa wani mataki ne babba da mata za ta taka. Mace ita take shiga loko-loko ta ga abin da ke faruwa. Mace ita tana da abubuwa da yawa da za ta kawo ma da namiji ba zai kawo shi ba.
To a yayin da waccan doka ta baiwa mata madafin iko ta wuce karatu na biyu a majalisar wakilai, a nan ma dai 'yan matan jihar Kano ne suka yi fatali da dokar nan da aka samar tun lokacin mulkin soja a shekarar 1988 wadda ta haramta yin kayan lefe, inda 'yan matan suka ce sam-sam da sake, wai an baiwa mai kaza kai. Wakilinmu Hassan Awal Muhammad na da ci gaban labarin.
Ita dai wannan magana ta soke lefe da ke ci gaba da yamutsa hazo a jihar Kano ta janyo bankaɗa tare da tunatarwa akan wata tsohuwar doka da ta haramta yin kayan lefen a jihar Kano kwata-kwata, wacce aka yi ta a shekarar 1988, abinda ya sa halauyoyi suka sake karanta wannan doka tare da neman da a ci gaba da tabbatar da aiwatar da ita. Sai dai wasu 'yan mata a nan jihar Kano sun yi wance kali da dokar, kamar yadda wasunsu suka shaidawa filin Inda Ranka.
Ban ga dalilin ta da jijiyar wuyan cewa a soke lefe ba. A ra'ayina a bar lefen nan, saboda da kayan nan na lefe da ake yin su ba wai kyauta ko dangi ake raba wa kayan nan ba. Ita mata dai da ake yi ma wannan kayan ita ce dai ta za ta zo ta yi ma mijin kwalliya a gidanta da wannan kayayyakin.
Ni dai bana supporting wannan dokan gaskiya, saboda ana tauye wa mata haƙƙinsu.
Farfesa Sani Lawan Malumfashi na tsangayar sashen nazarin halayyar ɗan adam da ke Jami'ar Bayero ya ce kamata ya yi kafin a yi kowace irin doka a fara duba alfanunta a tsakanin al'umma.
A duba me amfanin shi wannan lefe, sannan kuma me rashin amfanin shi. Soke shi ɗin ya fi barin shi amfani ko kuwa? Ita al'ada tsakanin ƙabilu daban-daban na duniya, idan ka ga ana yin ta har tsawon lokaci, wannan al'adar ta ɗore ne, ta rayu ne tsawon lokaci saboda tana amfanarwa, akwai wani amfani, akwai wani hikima tare da ita.
To sai dai da alama fa waccan dokar tana buƙatar garan bawul, domin kuwa zancen nan da nake muku wasu iyaye mata ne suka ce sun ji kuma sun bi sami'ina wa ɗana game da batun soke lefe, to amma fa da sharaɗi.
Dan dai sutura da zan yi wa yarinya da saka ni a matsayina na uwa zan mata. Su kuma maza ya kamata a ce dama sun yi kayan ɗaki.
A matsayina na uwa, mun ji mun gani, mun yarda a soke lefe, za mu yi wa 'ya'ya kayan kwalliya, amma kuma ya kasance shi namijin da zai aure ta komai da mace za ta yi amfani da shi ya tanadar wa mata, ya gyara mata gida.
To Allah ya kyauta ya kuma sa a duba koken naku. To a nan kuwa gwamnatin jihar Kano ce ta buɗe asibitin UMC Zahir bayan da ta kulle shi sakamakon zargin karɓar mai cutar corona. Akan wannan mataki ne muka tuntuɓi manajan asibitin Malam Sadiq Adamu, wanda ya bayyana jin daɗin su tare da godewa gwamnatin Kano bisa halin dattako da ta nuna wajen buɗe asibitin domin dai a ci gaba da aiki na kulawa da marasa lafiya.
Miƙa godiyanmu ta musamman ga ita Ministry ta lafiya ƙarƙashin shi Dr. Tsanyawa da kuma Kano State COVID Task Force da kuma FIMA, ta yadda aka yi ta bin abin daki-daki har aka kawo ga wannan nasara.
Sadiq Adamu kenan, manajan asibitin UMC Zahir da ke nan Kano. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Daga babbar kotun jiha mai lamba 18 ƙarƙashin mai shari'a Zuwaira Yusuf Ali kuwa, kotun ce ta ci gaba da sauraron ƙarar da gwamnatin jihar Kano ta shigar akan mutanen nan da ake tuhumarsu da sace yaran Kano. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma da ya halarci zaman kotun na yau na ɗauke da ci gaban labarin.
An dai tuhumi Paul One tare da mutane shida wadda a tuhume su da laifi har guda 36, inda mutane shida suka musanta, shi kuma Paul ya amsa. Tun da fara dai an same shi da wasu yara mata guda biyu a unguwar Dakata wadda ake zargin yayi garkuwa da su da kuma yunkurin sace su zuwa jihar Anambra. Daga ƙarshe kotun ta ɗage zaman zuwa ranar 26 ga watan uku na wannan shekarar domin yi wa Paul hukunci. Bayan fitowa daga kotu, kwamishinan shari'a Musa Abdullahi Lawal ya yi wa filin Inda Ranka ƙarin haske akan shari'ar.
In dai laifin da ake tuhumar mutum ba babban laifi ba ne, kuma mutum da hankalinsa da saninsa da ganewarsa ya amsa kuma ya ce ya yi, in dai ba a sa wannan laifin a cikin manyan laifuka ba wanda suka ɗauki hukuncin kisan kai ko ɗaurin rai da rai, to kotu za ta iya take yanke kai tsaye a gurin ta yanke mai hukunci.
To ai dama ramin ƙarya ƙurarre ne, kuma komai faɗin gona akwai kunyar ƙarshe. Kafin mu je ɓangaren mu na neman taimako, makarantar Jammaja Academy a yanzu haka tana ɗaukar ɗalibai masu sha'awar yin karatu a sabon tsari. Akwai ajujuwan Litinin, Talata da Laraba daga ƙarfe 9:30 na safe zuwa ƙarfe 12 na rana, wato sau uku a sati. Sannan akwai ajujuwan Alhamis da Juma'a daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 10 na safe. Ba Turanci kawai ake koyarwa ba, har ma da general knowledge. Masu buƙatar shiga sai su garzaya ofishin Jammaja Academy da ke Tal'udu Roundabout domin yankar fom a kan kuɗi ₦2,000 kacal. Ana buɗe ofishin a kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Sanarwa daga Malam Kabiru Musa Jammaji. A nan ma dai hukumar kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Kano, wato Kano State Polytechnic, na sanar da al'umma cewa za a fara sayar da online application forms na neman karatun full time na zangon karatun shekarar 2020 da 2021 da kuma na part time na zangon karatun shekarar 2019 da shekarar 2020 a dukkanin ɓangarorin kimiyya, fasaha da kuma gudanarwa, wato sciences, technology and management programs. Ga masu sha'awar neman babbar diploma wato HND a ɓangaren full time za su sayi online application forms a kan kuɗi ₦5,300 kacal. Waɗanda suke da sha'awar neman ƙaramar diploma kuwa wato ND ko NCE Technical, sannan sun yi jarabawar JAMB ta shekarar 2020 kuma sun samu maki 120 ko sama da haka, za su sayi online screening forms kaɗai akan kuɗi ₦2,000 kacal. Hukumar kwalejin na sanarwa masu sha'awar applying da su ziyarci shafinta na yanar gizo, wato www.kanopoly.edu.ng, daga ranar Litinin 15 ga watan Maris. Ga waɗanda suke sha'awar neman gurbi a ɓangaren part-time kuwa, za su iya ziyartar shafin yanar gizon, wato www.kanopoly.net, don sayan online application forms a kan kuɗi ₦7,200 kacal. Sanarwa daga Auwal Ismail Bagwai, jami'in hulɗa da jama'a, a madadin magatakardar kwalejin. Daga ɓangaren mu na neman taimako kuwa, mun karɓi takardar Hamza Ibrahim mai larurar ƙwaƙwalwa, wanda suke neman al'umma su taimaka musu da ₦24,200 wanda asibitin Dawanau suka buƙata. Sai takardar wata baiwar Allah wadda ita ma ta ce a sakaye sunanta, wadda wani asibiti a ƙasar waje suke neman a biya ₦4 miliyan domin dai a yi mata aikin kunne. To da fatan jama'a za a taimaka. Sai kuma wata ɗaliba daga kwalejin ilimi da ke nan Kano, wadda ta ce don Allah a sakaye sunanta. Marainiya ce wadda ta rasa mahaifinta, take kuma sana'ar awara, kuma aka biyo ta kuɗi har ₦73,000 na yin registration da kuɗin TP bata biya ba. Yanzu kuma za su yi jarabawa, an ce ba za ta shiga ba sakamakon rashin biyan wannan kuɗi. To da fatan jama'a za a haɗu a taimaka baki ɗaya.
Mai gida, wannan wani irin gas ne ka siya mana?
Akwai matsala ne?
A'a mai gida, da in ka siyo mana gas, kwana 14 yake mana, amma wannan kwana 30 yake mana.
Wannan AA Rano gas kenan, ba sa tauye mudu, suna auna shi kafin su baka.
To a ina za a sami AA na gas, mai gida?
Ana samu a gidan mai na AA Rano da ke kusa da Central Hotel, lamba 1 Bompai Road, Kano. Ana samun AA Rano gas a lamba 16 na Baba Badamasi by Independence Road, Dakata, Kano. Da gidan mai na AA Rano da ke kusa da Central Hotel, lamba 1 Bompai Road, anan Kanon Dabo. Ana kuma samun sa a cikin BUK New Site. Sannan gidan mai na AA Rano na Ibawa kafin 'yan lemo anan Kanon Dabo. Da gidan mai na ɗan Kano Jambulo ƙofa ta uku. Ka je da emtin gas cylinder ta AA Rano ka ɗauke cikakkiya ita ma ta AA Rano daidai da girman taka. Domin ƙarin bayani sa buga lambar waya 08036278934 ko 07066026467. Sai nagari mai da kuɗi gida.
Kuɗin wuta idan an zo karɓa mu ba da goyon baya.
Ga sanarwa ta musamman ga abokan hulɗarmu da ke jihohin Kano, Katsina da kuma Jigawa. Kamfanin rarraba hasken wutar lantarki wato KEDCO da ke kula da jihohin Kano, Katsina da Jigawa. Muna farin cikin shaidawa abokan hulɗarmu cewar kamfanin ya ɗauki managartan hanyoyi na inganta ayyukansa domin jin daɗin kwastomominmu. Don ci gaba da tabbatar da wannan buri, kamfanin na KEDCO na kira ga dukkan waɗanda yake bi bashi da su gaggauta biyan bashin da ake bin su don kaucewa matsala. Haka kuma kamfanin na KEDCO yana gargaɗi ga masu haɗa hasken wutar lantarki ba bisa ƙa'ida ba da kuma waɗanda suke yi wa mita ɗan waken zagaye wato bypass da su guji yin hakan cikin gaggawa. Idan ko aka kama mutum yana aikata wannan laifi, za a gurfanar da shi a gaban kotu ta musamman wadda aka tanadar domin masu aikata irin waɗannan laifuka. Ku biya kuɗin hasken wutar lantarkin da kuka sha akan lokaci don ci gaba da samun hasken wutar lantarki ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Wannan saƙo ne daga hukumar rarraba hasken wutar lantarki da ke kula da jihohin Kano, Katsina da kuma Jigawa wato KEDCO.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Inda Ranka na wannan rana, a madadin jagora Nasir Salisu Zango, sai abokanan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zinnira Garba Baban Ladi, da Farhana Fi Abdullahi, da Bashir Sharfaɗi. Abdulrahman Hamisu na Madina ya sada ni da ku, Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.